Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
'Yan kasuwar sun yi gangami da amfani da amsa kuwa wajen sanar da dukkan 'yan kasuwar matakin da suka ce ba don wani matsin lamba ba ne daga wata hukuma ko kuma kai tsaye alakanta da samame da jami'an EFCC suka kai kasuwar a watan jiya. Mukaddashin shugaban 'yan kasuwar, Alhaji Shehu Liman, ya ce duba yadda dalar kan yi sanadiyar tashin kayan masarufi ya jawo suka daidaita don ba da tasu gudumawar da za ta kawo sauƙi.
Critical stakeholders na Zone 4, kuma a gurin meeting duka manyan mutane sun yi magana, mun cimma matsaya na cewa a matsayinmu na critical stakeholders a tattalin arzikin Najeriya, wajibi ne mu ba da gudunmuwar mu kamar yadda gwamnati ta buƙata a samu farashin da zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasa, naira ta samu tsaya da kanta. A bisa ga la'akari da duk abubuwan da suka je suka dawo, duka bakuna sun haɗu akan cewa daga yau farashin dala za mu saya ta ₦620, kuma cinikin ba zai haura 630 ba. Saboda haka ƙarshen abin da za ka iya sayan dala a kasuwa shine 630. Sannan kuma ƙarshen abin da za ka iya sayar da ita shine 620. Wannan shine matakin da muka ɗauka. An gaya wa duk members, an yi sanarwa a masallatai namu da wurin ibadunmu, kuma insha Allah ta'ala 'yan kasuwa sun ba da goyon baya, kuma in Allah da muna kyautata cewa za a samu biyan buƙata akan wannan magana.
Tuni wasu daga fitattun 'yan kasuwar da suka hada da Alhaji Murtala Bashir suka miƙa wuya ga matakin.
Dukkanin waɗanda suke da alhaki akan abu, musamman mutanen da suke da ƙarfin da za su iya sayan kaya, bi ma'ana za su iya sayan kuɗaɗen waje a cikin kasuwannin namu. Mun sami yarjejeniya a tsakaninmu da juna akan cewa za mu ringa fitar da magana da murya guda ɗaya ga baki ɗaya domin mu san da samun sauƙi, ana samun sauƙi a cikin kasuwa. Alhamdulillahi, dalar ta tafi 670 da wani abu, amma ga shi sakamakon an dawo da ita 620, mutane kuma kasuwar ta karɓa, kuma an ci gaba da kasuwancin kamar yadda ya kamata. Wanda yake wannan kuma mun ɗauke shi a matsayin mataki na farko ne, a matsayin za a fara ne kafin nan, kafin abin da zai ci gaba mai zuwa.
Shin wannan mataki zai iya shafar sauran manyan kasuwannin canji na Kano, Lagos, Fatakwal, Enugu da sauransu? Ga amsar Alhaji Shehu Liman.
Duk irin farashin da muka ɗauki mataki a nan Abuja, kankace kobo yana Kano, kankace kobo yana Lagos. Saboda Lagos da Port Harcourt da Kano dukkaninsu sukan zo nan gurin su sai kaya, kuma sukan sayar mana daga can inda. Saboda kamar yadda ka san in gwamnatin tarayya ta yi magana za ta yi tasiri, to haka idan ƙungiyar Abuja ta yi yanke matsayi akan abin da ya shafi maganin da ya canji, to insha Allah ina maka kyakkyawan zaton cewa wannan abin zai tsaya.
Ciyaman, fargabar da ake da ke cewa dalar nan za ta iya kaiwa ₦1,000 zuwa ƙarshen wannan shekarar, abun ya zama ba haka ba ne kenan.
Insha Allah muna kyautar zaton ba zai zama haka ba, saboda mun san ainihin irin ƙarfin da muke da shi, mun san kuma ƙarfin faɗa a ajin da muke da shi, sannan kuma mun san matsayinmu a cikin economy. In fact, maganan dala ta kai 1,000, insha Allah ta'ala, in dai muna raye, ba wata guguwa ta zo wacce ba mu san da ita ba, wacce tana da wahala, to insha Allah ta'ala dala ba za ta kai ₦1,000 ba, ma fatan haka.
Liman ya ce za su riƙa bitar farashin dalar a duk mako don ƙara ɗaukar matakan sauko da ita daga tashin gauran zabi har sai ta daidaita sahu da farashin gwamnati na wajajen ₦430 kenan. Za a zuba ido a ga tasirin matakin da ba shakka zai samu turjiya daga 'yan jari hujja da kan amfana da tsadar wajen cin ƙazamar riba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja.